Halin da jam'iyyar APC ke ciki a jihar Adamawa biyo bayan zaɓenta na cikin gida, wato Congress. Wani sabon rikici na neman kunno kai a cikin jam'iyyar APC reshen jihar Adamawa kan batun wanda zai gaji Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri gabanin zaɓen shekarar 2027. Wannan ci gaban kusan ƙalubale ne ga mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, biyo bayan sakamakon taron zaɓen shiyya na Arewa maso gabas na jam'iyyar, inda ɗan takarar da Malam ya marawa baya, Barista Shu'aibu Idris, ya zama mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa ta Arewa maso gabashi. Fitowar Idris daga jihar da Malam Nuhu Ribadu ya fito ya haifar da rikici a cikin jam'iyyar APC a Adamawa gabanin zaɓen fidda gwani na gwamna a shekarar 2027, wanda ake ganin zai haddasa takaddama tsakanin Malam Nuhu Ribadu da ke matsayin tsohon jagorar APC a jihar da kuma gwamna mai ci yanzu Ahmadu Umaru Fintiri, wanda ya shiga APC kwanan nan kuma yanzu ake ɗauka a matsayin jagorar jam'iyya a jihar. Kafin komawar Ahmadu Fintiri daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC, Malam Nuhu Ribadu shine jagoran APC a jihar Adamawa. Baya ga rinjayar al'amura, shine ke tsara wanda zai samu mukamai a gwamnatin tarayya. Sai dai da zuwan Gwamna Fintiri APC da kuma ɗaukar jagoranci, wani sabon rikici ya fara bayyana dangane da wanda zai gaje shi a zaɓen shekarar 2027. Wannan rikici ya samo asali ne da zargin cewa NSA ya zaɓi babban sakataren asusun ci gaban man fetur PTDF, Alhaji Ahmed Galadima Aminu, a matsayin wanda zai gaji Fintiri, lamarin da ya sa ɓangaren gwamnan da na NSA suka fara samun saɓani. Alamun hakan sun bayyana ne bayan taron zaɓen shiyar Arewa maso gabas na jam'iyyar APC da aka kammala, inda ake zargin NSA ya tilasta nasarar magoya bayansa ga Barista Shu'aibu Idris a matsayin mataimakin shugaban APC na Arewa maso gabas. Lamarin da ya fusata 'yan jam'iyya da dama da ke ganin an hana sauran 'yan takara damar fafatawa. Jaridar Punch ta rawaito cewa wannan lamari ya janyo fargaba a sansanin Gwamna Fintiri, inda ake ganin yana iya rasa ikon zaɓar wanda zai gaje shi, yayin da NSA ke ƙara ƙarfafa tasirinsa a cikin APC, duk da cewa Fintiri shine ake kallo a matsayin jagorar jam'iyyar a jihar. Alhaji Ibrahim Muhammad, wani jigo ne a jam'iyyar kuma mai goyon bayan Gwamna Fintiri, ya bayyana taron zaɓen shiyyar da aka gudanar a Gombe wanda ya haifar da nasarar Barista Shu'aibu Idris a matsayin wasan kwaikwayo marar inganci. A cewarsa, abin da ya faru a Gombe alama ce ta abin da zai iya faruwa a APC dangane da zaɓen ɗan takara a shekarar 2027, inda ya ce abin da ya faru a Gombe ya nuna rashin adalci da kuma take demokuraɗiyya a cikin jam'iyyar, domin an hana wasu 'yan takara damar shiga tsarin zaɓen gaba ɗaya. Ya kuma tuna cewa irin wannan lamari ya faru a shekarar 2015 lokacin da PDP ta tilasta zaɓen Malam Nuhu a matsayin ɗan takarar gwamna ta hanyar zaɓen bogi a Abuja, wanda daga ƙarshe ya jawo wa jam'iyyar rashin nasara a hannun APC. Wasu 'yan jam'iyya da suka buƙaci a ɓoye sunansu sun goyi bayan wannan ra'ayi, suna gargaɗin APC da kada ta ɗauki matakan da za su iya lalata damarta a zaɓen gwamna na shekarar 2027. Sun jaddada cewa abin da ya faru da jam'iyyar PDP a shekarar 2015 na iya sake maimaita kanta, inda wasu 'yan jam'iyya za su iya zama a ciki amma su yi aiki a ɓoye don hana nasarar ɗan takarar da aka tilasta. Tsohon ɗan takarar kujerar majalisar dokokin jiha daga Yola ta Arewa a jam'iyyar APC, Jobatawa James, ya ce a fili muna ganin irin tsarin tilastawa na sake bayyana, kuma Nuhu Ribadu shi ne ke jagorantar hakan. Shi ma Aliyu Abdullahi, wani ɗan jam'iyya da ya halarci taron, ya ce an hana shi kada ƙuri'a ga wasu 'yan takara kamar Abubakar Umar Jarengol da Ahmadu Hamman, yana kira ga shugabannin jam'iyya su tabbatar da gaskiya da adalci. A cewarsa, abin da ya gani a Gombe ba siyasa ba ce, inda yake ganin cewa tabbatar da dimokuraɗiyya ta gaskiya ce za ta iya hana irin wannan matsala da kuma inganta siyasa a APC jihar. Kuma ba ɓoyayyen abu ba ne cewa Nuhu Ribadu na goyon bayan Ahmed Galadima a matsayin gwamna, amma ya kamata ya yi taka-tsantsan domin kada jam'iyyar ta ruguje, tare da tunatar da abin da ya faru a shekarar 2015 lokacin da ya samu tikitin takara amma ya sha kaye a zaɓen gaba ɗaya sakamakon tilastawa. Fauziya Lawan Ibrahim, Zich Online TV.